Da fatan an wuni lahiya, ga labarun kamar yadda suke. Idan ba ku manta ba, gamayyar ƙungiyoyin malaman makaranta ta ajiye wata takardar yajin aiki na kwanaki 2. Daga bisani wakilan malaman makarantar sun yi wata ganawa da magabata wadda ƙarshen ta suka tsaida yarjejeniya ta dakatar da yajin aikin, kamar yadda Isufu Sherif, magatakardar ƙungiyar SYNACEB da ke cikin gamayyar ƙungiyoyin, ya shaida ma Rafiya Abdullahi Musi.
Yajin aikin da mun kai kira cewa da yau ranar Alhamis da ranar Juma'a mun ɗage shi. Cikin wannan hali ne ministan ilimi ta kiraye mu da ita da makarantanta saboda mu tattauna mu gani ya za mu fiddo matsalolin nan da ake ciki. Mun tattauna sosai bisa ga matsalolin da muka ajiye, musamman matsaloli biyu waɗanda suka ci hici muna tuwo a kushi. Shi ne ɗaukar malaman makarantu 'yan kwantaragi su zama malaman makarantu na dindindin, da kuma biyan bashin alawus alawus inda muke bin gwamnati, su ake cewa incidence financière et rappel salaire. Shi ne prime minister ya ce muna ya faɗi mana daga kusan mu ya tashi da kanshi da sunan gwamnati da suna da niyyar shekaru masu zawa za a yi ɗauka da malaman makarantu cikin shekarar 2025. Kuma wannan ɗauka idan za ta zo za a ba wato ɓangaren ilimi da horo kaso mai tsoka. Wannan faɗi nashi sai muka alfahari da shi.
A cikin wata sanarwa, kamfanin Orano ya bayyana cewar akwai wani shishigi da ofishin ke fuskanta dangance da jagorancin kamfanin Somaïr na ɗaya, wanda ya kasance mai saka hannun jari da ya yi ƙarfi a ƙasar Nijar. Yin aiki da ƙudurin nan da majalisar shawara ta ma'aikatar Somaïr ta tsaida a ranar 12 ga watan Nuwambar da ya shige, na tsaida dukkan wani kashe-kashen kuɗi banda yin albashi da kuma tsare kayan aiki, magabatan ƙasar Nijar sun soke shi, in shi sanarwar. Kamfanin Orano ta hanyar Somaïr ya ƙunshi kishi 63.4 cikin ɗari, gwamnati kuma yana da hannun jari ta hanyar Somaïr da kishi 36.6 a cikin ɗari. Dangance da rahoton wucin gadi da ya biyo bayan wani bincike kan illolin canjin yanayi da na zamantakewa da haƙar ma'adinan tsibiri na Kafra ya haifar, an yi wata ganawa a ranar Litinin 2 ga watan Disamba a Agadez. A cewar Alhassan mai bima shugaban gamayyar ƙungiyoyin fararen fulla na Agadez, za a duba matsalolinsu da idon rahama, kamar yadda ya shaida ma musamman.
La première appréciation déjà.
Ra'ayi na farko shine tuni an ɗauki yawancin koke-kokenmu, domin mun buƙaci wannan taron ƙarawa juna sani a yi shi a nan Agadas. Da ganin yadda cibiyar bincike ta ɗauki wata shawara, mun buƙaci a ɗauki ma'aikata na gida 100%. Na biyu, a yi adalci cikin aikin ɗaukar ma'aikata da kuma kafa kwamitin sanya ido na ɗaukar matasa aiki, shigar da ƙungiyoyin fararen hula cikin dukkan ayyukan bincike na tasiri da sanya ido, da kuma biyan diyya na al'ummomin da abin ya shafa da suke yankin Kufra cikin jihar Bilma da Iferuwan, da zuba kuɗin gajiya cikin lokaci haka, da kuma fifita kamfanonin cikin gida da kuma rarraba kwangila, kafa kwamitin yanki kan ayyukan muhalli da na jama'a. Yanzu cikin sanya ido ake, babu wani canji da aka samu.
S'il n'y a pas eu un changement.
Domin rigakafin rigingimun da ke tasowa tsakanin manoma da makiyaya, mai garin Dose da ke da'irar Birnin Konni ya jagoranci a farkon wannan satin wata ganawa ta wayar da kai zuwa ga mazaunan karkaran biyu. Wani sabon tsari da mai garin ya kawo don shawo kan rigingimun, ya kuma ƙara da kira gwamnati da su dafa musu a cikin wannan tafiyar. Ga dai ƙarin hasken da mai gari Ibro Jibo Yamma Haruna Ibrahim.
Yana kira ga makiyaya don Allah su kawo haƙuri, su bari manoma su ɗebe kayan su. Su kuma manoma yana kira su magare su, wanda abin ne shi ƙoƙari shi ma shi ɗebe kamin a samu lokacin da za a cewa gashi an tsaisuwa a hukumance. To shi muke kira ga makiyaya da manoma, don Allah mutum shi ba ɗaukar doka ga hannu ne. Ai ƙoƙari a taushe zuciya. Manomi da makiyayi dan jima dan jummai ne, suna wasa tsakanin su. Tabbashin ne na yana da kyau mu rinka yin wasa na kwaikwayo tsakanin mu, manoma da makiyaya. Wannan abin zai jawo hankali, kowa shi kiyaye wani, a zauna lafiya. Gwamnati kenan ta sa muna hannu, ana yin wasa kwaikwayo gwargwado wadda mutane za su zan waye kai tsakanin radinnai da kuma gari gari, ana biya ana waye mutane kai don su gane. Wannan abin zai kawo kwanciyar hankali a cikin karkarar mu.
Daga Konni sai mu nuhi Kanti a jihar Zinder, wani yanki ne na ƙasar Nijar inda al'amarin bara ya yi kamari tun shekaru aro-aro. Baya ga neman taimako, bara ta zama neman kuɗi, tunda mata da yara ne ke tashi da garinsu zuwa ƙasashe yawon bara.
Magabata sun iyakar ƙoƙarin su don shawo kan al'amarin, amma abin ya cutura, kamar yadda Hambali Umaru, prefe na gundumar Kance, ya shaida ma wakilinmu na musamman Hasumi Guroza.
Nous avons envisagé des
Mun gudanar da ayyukan wayar da kan jama'a a yankunan da suka fi yawan mutane masu zuwa, kuma muna amfani da wannan dama don kafa kwamiti-kwamiti masu lura a ƙauyuka. Aikin waɗannan kwamiti-kwamiti shine isar da labarai ga hukumomi a duk lokacin da suka gano cewa akwai mata masu niyyar zuwa bakuncin haure. Kwamitin sun kumshi mambobi biyar: akwai mai gari, wakiliyar mata ɗaya, wakilin matasa ɗaya da kuma wani wanda ya yi karatu na ƙauyen. Amma an fi son ya zamanto jami'in ma'aikatar samar da takardun ƙasa ne. Yaran da suke yawo da su cikin hanyoyin ƙasashen ƙetare wani lokaci ba 'ya'yansu ba ne da suka haifa, suna hayar su ne. Wannan a gaye shi. Akwai magidanta da ke amincewa su bar 'ya'yansu haya domin su je su yi bara a wasu ƙasashen, sai a riƙa aiko musu da kuɗaɗe. Wani lokaci malamarin yana kaiwa wajen sarki kafin mu zo, inda iyaye ke kaiwa ƙara su ce an yi hayar 'ya'yansu amma ba a nan ga aiko musu kuɗi. Bai yin hakan ya san da cewa safarar ɗan adam ne yake yi, kuma ƙarshen ta zai fuskanci shari'a.
En pleine procédure.
A jajibirin dakatar da ranakun rubuta sunayen alhazai na zuwa sauke farilin bana ranar 30 ga watan Disamba shekara ta 2024. Alhazai da dama ba su ƙara rajistan sunayen ba, dalilin da yasa kenan ƙungiyar Koho mai kula da tsare-tsaren hajji da umara a ƙasar Nijar ta yi wata ganawa da kamfanonin na hajji da umara don jin takamaimai inda aka kwana kan wannan batun, kamar yadda Alhaji Mama Ahmadu, shugaban ƙungiyar ANAP, ya shaida ma Studio Kalangu.
Akwai fargaba game da batun rubuta mahajjata domin muna da kaso na mahajjata 15,891 da aka baiwa ƙasar Nijar, kuma zuwa ranar yau da safe akwai mutane 1,670 da suka rubuta sunansu, amma kuma mutane 685 aka amince da takardunsu. Na dubaru za a bi domin zaburar da mutane na su zo su rubuta sunayensu a kamfanonin hajji da umara da suke so? Kamar yadda kuka sani, wannan shekara nan da 'yan kwanaki 25 za a tsaye da ɗaukar sunaye, ko nan da kwanaki 25 ana iya samun cika wannan kaso na mahajjata 15,891? Wannan gaskiya ita ce ayar tambaya.
Ƙungiyar da ƙasa da ƙasa ta SIM ta yi bikin cikon shekaru 100 da kafuwa jiya a birnin Yamai. Wannan bikin ya haɗa Kirista da dama da suka zo yin bikin albarkacin tunawa da Kiristan. Ƙungiyar SIM dai ƙungiya ce ta Kirista, kuma an kafa ta ne tun shekara ta 1893. Tana gudanar da ayyuka daban-daban a ƙasar Nijar don taimaka ma al'umma, kamar yadda John Delave, daraktan ƙungiyar reshen Nijar, ya shaida ma Rafiya Abdullahi Musi.
Wata tawagar Kiristoci ce da ta fara aiki a Najeriya a shekarar 1924 suka zo Nijar domin ci gaba da aikin Ubangiji. Sun fara a Zandara inda suka sayi wani fili suka fara ayyukansu, kuma sannan a hankali sun ci gaba zuwa yammacin ƙasar Nijar a Maradi, Dogon Dutse, Gishimi, har zuwa nan yankin Yamai inda muka kafa hukumomin kiwon lafiya. Yanzu muna aiki a Maradi tare da aikin bincike a fannin noma. Muna neman yin iyakacin ƙoƙarinmu domin ci gaban ƙasa.
Ƙasashen duniya na bikin ranar aikin sa kai cewa da Benevola. A Maraɗi, wata ƙungiyar matasa mai ra'ayin kare demokradiyya Munajin ta ƙudiri aniyar gudanar da ayyukan sa kai na kare muhalli dangance da ƙalubalen da jihar Maraɗi ke fuskanta kan batun na canjin yanayi. Matasan na Munajin na ci gaba da kawo nasu ƙoƙari, kuma suna kiran magabata su dafa musu. Mamman Isufu, shugaban ƙungiyar, ya yi ƙarin haske a cikin firarsu da Muhammad Mamman.
Muna yin haka ne kawai domin taimakon al'umma domin su ji daɗi da walwala, kai agaji ga mutane domin watakila a ceto rayuka a lokacin ambaliyar ruwa ko kuma wani tashin hankali. Shine na taimakon mutane ba tare da jiran wani abu ba. Matsaloli su ne na rashin samun amincewa daga wasu hukumomin gwamnati kuma wasu ƙungiyoyi, domin wani lokaci muna zuwa domin mu ganar da su cewa gaskiya duniya na buƙatar wannan taimako, amma wani lokacin ba sa ganewa. Gaskiya su ne waɗannan matsaloli da muke cin karo da su.
Yau da 'yan kwanaki wasu hanyoyin birnin Yamai na ci gaba da samun gyara ta dalilin wani tsari na magabata. A cewar masu bin hanyoyin, wannan tsarin ya kawo musu sauƙi, musamman ma masu abin hawa. Ga ra'ayoyin da suka bayyana ma Studio Kalangu.
Ba ma 'yan mota ba, hatta da 'yan ƙauye ma masu wuce ma yanzu suna ga jin daɗi. Duk inda kasa inda ke da wani ramu, wani kororo ne, duka yanzu ana nan ana ta ciccikewa, ana gyarawa. Masha Allah, kai mu dai kai muna ga jin daɗi sosai game da gyaran hanya.
Alhamdulillah, muna son su ci gaba da gyara hanyoyin nan, kuma kar su mance wajajen da aka sa plaque plaque bisa hanya, inda wata rana kana nan zuci a sha ko mota baka sani ba, paske wata plaque ta sa baka gani, ka zo ka samu accident. Su ma in sun kare wannan, su diba su gani kakane za su yi mana.
Ko ina mutum ya bi hanyoyi ana ta gyara su kai, alhamdulillah, tunda mu akwai hanyoyin da ma tun tashi mu a lalace muka gansu, yanzu an suna na an fara gyara su.
A yanzu sai rahoton na musamman. A ƙasar Nijar, gundumar Kance na daga cikin yankunan jihar Zandar da ke da itatuwa na gawo masu dama. A wannan lokacin da ake matsakaini wajen kare muhalli, iccen na gawo na fuskantar ƙalubale wajen kare shi. Domin sanin takamaiman irin gwagwarmayar da jami'an ma'aikatar gandun daji ke yi, abokin aikin mu Mutari Muhammadu tare da taimakon sannan Fude Ahmed ya yi hira tare da Tunakulunel Adam Musa, daraktan ma'aikatar gandun daji, ga kuma abin da yake cewa.
Kance da ke yankin Zandar na ɗaya daga cikin yankunan da ke da itatuwa a Nijar. Iccen gawo na ɗaya daga cikin itatuwan da ake samu. Shi kaɗai yana wakiltar fili na kadada 2,300 a cewar ma'aikatan kare muhalli. Daraktan jiha na muhalli na Kance, Leftana Kanal Adamu Musa, ya yi bayani.
Karkarar mu ta Kance gaba ɗaya kwari ne wanda ya yi suna cikin sassaben zamani. Itatuwan suna da yawa, tunda kana iya samun ice 300, 400 ma ga hektar guda. Cikin itatuwan nan akasari mu abun da ya yi mana yawa nan wurin wannan babban iccen ne namu na gawo.
Iccen na ci gaba yana girma, kuma yana ba itatuwa damar su girma, sannan kuma yana ba dabbobi damar su samu abincin da za su ci a lokacin rani. Daraktan muhalli na Kance ya ƙara ban bayani kan muhimmancin wannan gawo da ke mamaye yankin na Kance.
Gawo shine arzikin gona. Duk cikin itatuwa nan dai na karkara babu wanda ya yi a washi. Duk wanda gonan nan tashi ba ta da gawan nan, ba wani alheri yake samu ba in shekara ta ƙare. Wanda adda gawo su ne yake ƙarfafa musu gona su samu abinci.
A yau gawo na fuskantar matsaloli da dama kamar yadda makiyaya suke lalata shi, sannan bayan nan akwai annobar sare itatuwa da ake yi bayan darni, a cewar daraktan muhalli na jiha.
Makiyaya sun yi son su sari gawo a babu sashi. To saran nan ne akasari muna samun wannan matsala. Amma kuma ɗan kwakkin ga muna da matsala surtu wajen iyakanmu nan ta kudu, gwamnati ɗin Kurni. Gwarawa ne ke zuwa da tronsones inji su uku muna kama wani bi har da masu garuruwan ma suke ɗarme musu gindi. Sai su sai da magwarawan nan itatuwa su yanke da inji su mai da hi katako nan su ɗauke su kai wajen Daura.
Daga wayar da kai zuwa yanke tara ga waɗanda suke taka doka, ma'aikatar kare muhalli ta yankin na mai da hankali sosai domin kare wannan icce na gawo. Laftana Kanal Adamu Musa.
Haka nan muna kwatanta musu da itatuwan nan lalle na gonakanku ne, gwamnati shi gwamnati uba ne, in 'yan gida sun yi wani abu sai ya tosta musu wani biya ba su kashi, kashin nan amandi ne da muke musu, kuma muna jan kunnuwansu muna cewa a yi hankali ga wannan, dan Allah a bar sare shi, shine ƙarhinmu, ƙarhin gonakanmu yanzu.